Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 37 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi Excel. Kamar na faɗa, insha Allah zai bidiyo guda 50 tun daga farkon Excel har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Yau bidiyo namu za mu yi bayani kan abin da ake nufi da sum if, ko yanda ake amfani da formula na sum if. Sum if, me sum if take nufi? Abin da sum if take nufi shine tana summing, tana calculating ko tana putting together sum na range na wasu abin nan nambobi ko wasu figures waɗanda suke a haɗe wuri guda. Ma'ana shine kamar yanzu misali abin da kuke kallo gabana, muna da Monday to Sunday. Wannan sales data ne, maybe shago ne na mutum, Monday to Sunday duka ga kuɗin da an kai na kowane shago har na wata guda. So idan muka lura nan, ba za mu iya gane. Yanzu misali Thursday, muna so mu gane gaba ɗaya on Thursdays yaran shago ne, let's say muna da yaro guda biyar, kowane su guda bakwai, kowane suna zuwa rana. Sannan muna so yanzu mu gane Thursday kawai naira nawa an kai, ko kuma a'a, Friday kawai, duka Friday cikin wata guda, amma ranakun Friday kawai nawa yaran mu suka yi. So maybe in yaro bakwai gare ka kenan, kowane yaro ga ranar da yake zuwa. So kowane yaro ya sayar da abu so huɗu kenan, ya yi ciniki na rana huɗu. To ya za a yi mu calculating waɗannan sum in? Shin za mu bi su ɗaya bayan ɗaya ne, mu ce Tuesday mu zo mu bi ta mu ɗauka, ko ya za mu yi? To shine amfanin sum if. Sum if zai maka calculating gaba ɗaya waɗannan, amma zai ɗauki specific abin da ke so ya ɗauka ya maka calculating, shi zai maka calculating. So bari mu ga yadda sum if yake. Let's say muna so mu gane kawai total price sales inda aka yi ranar Monday kawai na wannan watan, ranar Monday kawai na wannan watan muke so. Ya za a yi mu cire? Sai mu ce equals to sum if open bracket. Abu na farko shine mu ɗauki range na ranakunmu, shine range ɗinmu na farko. Sai mu ɗau range na ranakunmu, shine abu na farko, sai mu yi comma. Abu na biyu, criteria namu, me muke neman mu yi adding plus nashi, me muke neman mu yi summing na record nashi, shine Monday. Sai mu yi clicking Monday, ga sunan Monday na, mu yi clicking, sai mu yi comma. Sai sum range ɗinmu, me sum range ɗinmu? Ga yanan. Sai mu yi sum range ɗinmu, mu yi highlight ne duka. So da mu yi sum range ɗinmu, abin da ya rage kawai mu yi close bracket. So da mu yi close bracket kawai mu sa enter. So wannan 243,786 shine total sale inda aka yi ranakun Monday kawai, shine total sale inda aka yi ranakun Monday kawai. Ina fatan mun gane wannan. Let me just do something. Let's just remove this. Let me just remove the ranakun now. Under nan, let's change the formula. Instead of clicking this Monday, let's just click this. Let's press enter. Ya ba mu 2400 and 243 780. Idan muka canza nan sunan muka mai da shi Tuesday, muka sa enter. Na rubuta Tuesday, na yi kuskure, kuna gani. Sai mu ce Tuesday. Idan muka sa enter, zai ba mu na Tuesday saboda sunan Tuesday muka sa. Idan muka sa Wednesday, zai ba mu Wednesday. Idan muka ce Friday, zai ba mu total sale na Friday, saboda mun yi amfani da sum if formula. Duk criteria da muka sa nan wurin, to za ya zo nan mu sai ya adding na ɗai bayan ɗai na wannan criteria da muka yi, sai ya muna summing nashi wuri guda domin ya ba mu shi. So wannan shine abu mai sauƙi wurin hidda sum na wani specific abu da kake nema cikin range of data ɗinka da kake da ita da yawa. So wannan shine abu mai sauƙi, yana faruwa da yawa. Za a iya baka data na payroll na wani, ana so a hitar da, for example, ana so a hitar da gaba ɗaya salaryn naira nawa aka bashi duka watanni naira, sai ga suna ne da sauransu, a ce ka hitar da sum kuɗin da ya ansa. So da an zo aka apply wannan sum if in, zai hitar da gaba ɗaya total abin da mutum ya ansa ko abin da mutum aka bashi da sauransu. So ku yi tunani sosai da yadda za ku yi apply wannan sum if in ga harkokin ku na yau da kullum. Tana da sauƙi kuma tana da abun nan amfani sosai duk lokacin da mutum yake amfani da Excel ko yake amfani da yake so ya yi data analysis da Excel. Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.